Da ku a cikin shirinmu da muke kawo muku na Sirrin Ma'aurata. Sirrin Ma'aurata shiri ne da yake kawo muku matsaloli na gidan aure tun daga ma kan neman auren har zuwa rayuwar da ake a gidan auren. Shiri ne da yake kawo muku hanya da za a warware matsalolin da suke faruwa a halin yanzu, musamman a ƙasar Hausa, wanda muke tare da Malama Fatima Nabulisi Baƙo MFR, wato Malama ta Sallah, da take kawo muku wannan shiri a halin yanzu. Malama, ki wa mutane sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka saba gani, a satin da ya gabata an tsaya a matsalolin da suke kawo rabuwar aure a wannan zamani da muke ciki. Kamar yadda malama ta ɗauko bayani, akwai matsaloli da yawa wanda ta kawo mana su, kuma muna so za a bi su daki-daki domin warwarewa ta kowane ɓangare. Daga ciki wanda za a tattauna a wannan mako shine ƙazanta. Malama, za mu so ki wa mutane bayani a ɓangaren ƙazanta, menene yake kawo ƙazantar da abubuwan da suke haddasawa, kuma ta wane ɓangare ne aka fiye samun shi?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'im rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Karo na biyu, masu ganin mu a wannan wato tasha mai albarka Matashiya TV, da kuma masu bibiyar mu da ko da yaushe da cikin garin da muke da sauran ƙasashe namu na kusa da nesa. To alhamdulillahi, kamar yadda wato mai tambaya ta yi tambaya akan magana ta dangane da tsafta, wato ƙazanta kai da ake mana, wasu ke kawo matsaloli da yawa. Tabbas ƙazanta tana kawo abubuwa masu yawa, domin ƙazanta wata aba ce wacce faɗinta ma ba shi da abu daɗi. Kuma koyi da tsafta, Allah subhanahu wata'ala ma duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsaftatacce ne, wanda shi saboda tsafta ma ƙuda baya sauka a jikinsa, ma'abocin tsafta ne kuma abin tsaftacewa. Amma duk da haka, dan Allah subhanahu wataala ya nuna masa ƙara tsafta, sai ya ce da shi a cikin suratul Mudaththir, yana ta bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fatahhir. Sadaqallahu alazim. Kun ga a nan Ubangiji sai kira da shi ya ce, yana kiransa ya ayyuhal mudaththir, ba na kai mai liba, qum fa anzir, ka miƙe ka yi gargaɗi, ka yi mai qum fa anzir wa rabbika fakabir, kuma ka girmama Ubangijinka. Sai ce wa siyabaka fatahhir. Sadaqallahu alazim. Ce tufafin ka tsarka, tsaftace tufafinka. Kun ga wannan kenan, Allah subhanahu wataala nuna wa ma'aiki sallama bayan ya miƙe ya jajirce ya kuma girmama Allah subhanahu wataala, ya yi kira zuwa gare to kuma ya yi tsafta saboda me?
Na'am.
Ya shiga cikin al'umma su karɓe shi daraja da kwarjini da komai. Abin da nake so mataye su gane, an sha wani rigima a ce maka ga namiji ya dage yana son mace, bayan gashi wata tsare da yan mace a gida yarinya, amma ya gano wata babba, kuma ya gano wata daga waje mata kakken ta gida mai nace mata. Me yake kaka? Ta gida ce yake amfani da kyanki ko kuma amfani da ƙuruce ki, kin zama ƙazama, kin wargaje kanki, kin zama ga kinan kun an ganki ba wata ki ji wallahi in ta shigo falo tana kusa da kai, ƙarni da wani tsami tsami in yana tasowa, bayan ta fita ka ɗage labulen falo ko sai ka saka turare.
Na'am.
Wasu an magana ce wai ai halitta ce, ba wanda ake halittarsa mai wari ko mai ƙanshi. In ka ga mutum mai ƙamshi, shi ya ƙamsa kansa. In ka ga mutum yana tsami, yana wari, yana wani abu, kai mutum shi ya baro kansa. Domin shi datti ko kuma ƙazanta tana samun gindin zama ne na fara daga jikin ƴa mace kafin zo gurin muhallinta da abinci.
Na'am. Na'am.
Mace ƙazama ba ta tunanin wani mijin haƙuri yake da juriya. Akwai namiji da yake haƙuri da ƙazantar mace ko warin jikinta ko wasu maganta saboda me? Yana duban wata ko darajar iyayenta ko kuma ƴaƴayenta, ko kuma kar a ce ba shi riƙon aure, ko kuma yana wata alkunya ba shi da yadda zai kuma canja wata. Da haka sai ka ta shigo ɗakin wani namiji yana ƙoƙarin kauce kai. Kaga namiji ba shi da halin da zai sunkuya cikin kan matarsa ko ƙarƙashin hannunta, ko kuma ta ɗan wani abakan jikinta, zaka ji irin tsami, wani ƙarni da wani maƙaƙe maƙaƙe na tasowa daga jiki. Ta yaya za a yi a samu zaman lafiya? Da haka da ya samu wata hanya sai forget ɗinta, sai ƙoƙarin kawai ce sai ta mata hanya, ya ga cewa ya zai ji tana gunsura masa ƙarshen tsafta, tana warware matsalolin wannan jin daɗin aurensa da sauransu. A ɓangaren su matan, sai ka samu wata macen Ɗakinta da gidanta ba ta taɓa damuwa da shi ba. Da haka za ka kula da shi ko zuwa ka gurin mace kaga ɗaya ya fitsari ta zauna ta jangaɓe shi, ta jangaɓe shi, kar ki sha'awar sallah a ɗakinta. So da mai yawa wa'annan shimfiɗin da suka karo da su ba su da tsafta, ba kuma kiyayewa.
Na'am.
Da haka kuma uwa uba abincinta ma tana tsoron ci, domin ta sa barin abinci a buɗe ba gyara, ko kuma kowane kwano a ɗauka.
Na'am.
Wata ma in kai wasa da ta ga tukunye girki ga ɗin kashin yaro, ta ya za a yi hankali ya kwanta? Da haka irin wannan matan sai kullum gidansu cikin larura, cikin cututtuka, rashin jin daɗi, saboda an jawo abubuwa da yawa sun faffaru wanda za su haddasa abubuwa da yawa a cikin zamantakewar aure.
Na'am.
Sai ga nan da nan a ce ai kamar an wani ko miji ne ya tsare ta ko me, ta yaya zai samu nutsuwa? Gidansa na wari, ‘ya'yansa suna zarni, jikinsa na hamamin hamamin tashin karni karni.
Na'am.
Da haka dole da ya zo ya kalle ta ya kuma farin ciki, sai bakin ciki ya mai. To yau da gobe ku bakin cikin ɗa namiji kamar abu ne da yake faruwa a zuciya na zunubi. Dan wata rana an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana wa'azi, sai ce zuciya tana yin tsatsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta hanyar karatun Alqur'ani da tuna mutuwa akai akai. Yace wani bai wani ce idan kai zunubi wani bakin abin na diga akan zuciya sai ya bakanta ta, ce in ya tarun baka ba yawan istighfari, ya ce wannan ɗigo digon ya yawa sai ya ga mutum baya kallon komai, baya aiwatar da komai, komai ya su a sakarce gashi nan dai. To irin waɗannan sufofin su kamar ƙazanta ce, yau ana ɗaya ana bari gobe ana, in ta yawa cunkushe sai ga abin ya taru ya ɓaci, gidan ya cakuɗe.
Na'am.
Daman ƙazamar mace ba daga inda za ki fara gane ta, abu uku ake gane daga jikin ƙazamar mace. Na farko daga farcenta zaƙo zaƙo dauɗa ciki, duk da wasu yaran mu suna shirme, suna ƙoƙarin cewa wasu su koyi da Yahudawa waɗanda suke maƙiya addinin Allah, wanda babu wani alaƙan mu da su illa mu riƙe su abun ƙiyayya, sai su zai koyi su a wani farce zaƙo zaƙo.
Na'am.
Wata shiga ta bashi dauɗa a ciki, ku ta riƙe dauɗa, kuma da an zo kan abinci an saka wannan dauɗa ta narke ta zama cikin abinci sai ciwo ya faru.
Na'am.
Gani ɓangaren lafiya kenan. Sannan da kin kalli haƙoranta sun dafe sun gani jaje jaje haka, wata lungu lungun dauɗa ce, to an halitta ce, ba wata halitta, rashin dirza haƙori da gyara shi, ko ba wa haƙori ta ɗauka ko a sati ɗaya take amfani ta dandaka tafarnuwa da gishiri, sa brush ta gurje ta gurje, haƙori ƙyalli yake dinga ba da sha'awa ciki.
Na'am.
Gishiri da tafarnuwa da ta kwankwasa ta gudu sai ya kashe duk wasu cututtuka da ciki, wani bacteria da yake kawo wasu matsaloli sai ya karkashe shi. Sannan na uku inda ake gane ƙazamar mace cikin kanta, za ta gan shi a dukunkune, ba ma ta so a taɓa ɗan kwalin, amma mace san cewa ta gyara kanta, hannu a gyare, ƙafafu ba kaushi, baki ba wari. Ai Allah da miji ya zo ta yi ba oyo ta yi mai, amma saboda Allah bakin na bugawa, kan na tsami, da ta ce a ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina da alula kullum shi kina da alula. To me zai wannan nan kuma har alula ke din ce kike da alula, ma'ana ke ce lambo'i sun taru a kanki. Zaka ta zo ta ce ya haka, ina da alula, ina alula, zan fita fita, ba ta Allah da kita. Wanda namiji in ya kin hada kashi kin ko ba alula ba, ko da wanka ya sake bai damuwa, kina zuwa zai tare ke miki oyo ya riƙe a basa, amma kin zauna can na bugawa, nan na bugawa, nan na buga, idan ta fita kai za ta kwashe yawar wasu abubuwa da kaushin kafa ya salami.
Na'am.
Wace irin mace wannan? Bangaren mata kenan.
Na'am. To jama'a masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon Sirrin Ma'aurata wanda muke tare da Malama Fatima Nabulisi Baƙo MFR, wato malama ta sallah. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo shirin zai tsora.
Ina amare da masu shirin shiga daga ciki, kai har ma da matan aure, maza da mata. Shin kuna buƙatar gyaran aure na musamman domin kaucewa fushin mai gida? Ko kuwa uwar gida ba ta rangaɗa maka girki mai ɗan karen daɗi saboda waccan matsala? To ai fakat, buɗe kunnuwan ku saurara ku ji. Nabilisiya Islamic Chemist and Marriage Counseling sun tanadar muku magunguna da hanyoyin kyautata rayuwar aure tare da inganta ta, kuma inganci mai ɗorewa. Ina amare da matan aure, masu shayarwa da masu shirin shiga daga ciki, dukka an yi tanadi na musamman domin magance kowace irin larura da izinin Allah. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muka tanadar mu. Batu akan gyaran aure, fatar amarya ta dawo luwai-luwai, kai har ma ta angon idan da buƙata, magungunan sanyi, basir da sauran cutuka masu kawo cikas a yayin zamantakewar aure. Ina mata da suka ɗan ja lokaci ba tare da sun yi aure ba, akwai maganin baƙaƙen jinnu domin kaucewa jinkiri mara dalili, ko da kuwa da zarar an fara magana rimi-rimi ta shiriri ce. Nabilisiya ba iya nan muka tsaya ba, muna da magungunan rage tumbi ko kuma waɗanda abin shayarwar su yayi kankanta, ko kuwa siraran matan nan da zarar kun ziyarci Nabilisiya za ku dawo dimurmur.
Waɗanda kibar tasu kuwa ta yi yawa su dawo normal yadda ake buƙata tare da daidaita ko ina da yardar Allah. Maza ma ba a bar ku a baya, masu basir da sanyi, kankantar al'aura da gajeren jima'i ko kuwa ɗaukewar buƙata, dukka mun yi tanadi na musamman domin tunkarar matsalar. Nabulsiya Islamic Chemist and Marriage Counseling, muna karɓar ƙorafin ma'aurata musamman idan ana samun saɓani. Za ku iya samun mu a Kano a unguwar Sheshe, gidan Malama ta Sallah, ko ku kira lamba kamar haka. Maza za ku kira 07035853711, yayin da mata za ku kira 07066501830. Sannan za ku iya ganawa da Malama ta Sallah kai tsaye a ranaku 2 na mako. Haka kuma ana siyar da guda ɗaiɗai har ma da sari zuwa gari gari har ma da ƙasashen ƙetare. Nabulsiya Islamic Chemist and Marriage Counseling, gidan mai da tsohuwa yarinya tare da tabbatar da soyayyar ma'aurata mara yankewa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Malama, inda muka tsaya kin ɗauko magana dangane da ƙazanta ta mata. To su mazan yaya ɓangaren su yake?
So nake su kuwa turji akan matan, sai kuma kaso na gaba kuma mazan. Ina ganin a wannan satin ma da ƙarshe na mazan sai na shiga wani kasan zan tashi. Ko akwai wani abu bayan shi ne ba duk a tsafta za mu ba?
A tsafta ne.
To da haka ku bani dirje mazan, in samu matan musu wankin babban bargo. In musu in dirje su, in wanke su, in musu shanya.
To masu sauraro suna kallon.
Tunda so ake bai ka mutu a auren. To ita wannan mace ɓangaren na zan saba ke su wasu kusurwoyi wanda ban je daban ba. Wata da za ta ajiye faɗin ta ga san kuda ya jira akan shi ba ka ci daga jikinta ya fito ba, saboda girman Allah, yarinya mace. In amma ce to ayyo kwana 3 ɗaya yake a jiki da wai kwana 3 wanda dukkanin su ake duk shiga wanka su a sami kiyaye kai ana ƙoƙarin aure shi sa inda hali ba matsa ba ana so dan Dettol ɗin nan da ake a daga shi a ruwa ko abu. In babu, ki samu wannan ɗin ki gishirin ki ki dafa shi da lemon tsami ki dinga amfani da shi, zai taimaka miki. Gishiri da lemon tsami gyara jiki yake yi, iya sa jiki ya kyau, ya kashe wasu ƙwayoyin cuta. Ki ga kowace kina ba da wani ƙyalƙyali, kina ba da burgewa, ki ga koyaushe miji kalla miki ƙori.
Na'am.
In ka zama yake kallo sai ina kallon abu nan ita yake kallo, nan ya mulmule, nan ya mulmule, jiki a gyara. Ruwan gishirin da suke gani ba komai ba, da ɗan lemon tsamin ne iya karkashe wasu abubuwa, yana sa jiki ya kyau.
Na'am.
Inda hali Dettol ɗin da ana wanka shi na sa gyaran jiki sosai shi ma. Haka ruwan lalle ma, ruwan lalle ne ke ki same shi kansa ki matse shi a gyara shi, ya samu lemon tsami a ciki. In na wanka ne ana kwaɓa shi da ɗan zuma zuma aka lemon tsami shi ma a sa ɗan alimin kaɗan shi ma a saka, sai a shafe jiki, a shafe jiki a ɗan jima kaɗan sai a yi wanka.
Na'am.
Ni gani nake wai mace in ba za ta ƙyalƙyala wajen mijinta ba, ai ni gani nake yaran mu da za ku gane ba wacce namiji ɗaga miki kara biki gyara shi ba. Duk sanda aka sai ga kale sai a ce wa mallaka ba ta mallaka, ya san abin da ta tanadar masa.
Na'am.
Mace ce ma abociyar gyara, tattare can, gyare can, goge can, kalamuka masu daɗi, ƙamshi na tashi mai daɗi. Shi ma miji yana taimakawa yana siyowa. Dan wani abubuwan da sai taimakon miji, domin ba za ka zama cewa taimaka girki, taimaka renon ciki, ta haife maka, ta gyara maka shi, ko ta ce ita za ta siyo turare ko sabulu ko da wani.
Na'am.
A'a, ba hurumin ta ba ne, hurumin ka ne. In dai da shi hurumin ka ne kuma wallahi duk namiji da ya sa a ransa zai yi, wallahi sai Allah ya taimake shi. Allah ya ce wa in ja'a fina li hadiyan nahu subulana, sadaqallahu alazim. Allah ya taimakon bawa matuƙar wato wannan wato bawa idan ya nemi sanin Allah hanyarsa, to Allah zai hore masa hanyar samun da buɗi.
Na'am.
Ban taɓa ganin mutumin da ya ɗauki ɗawainiyar iyalinsa ci da sha sutura ba, ma'ana daidai wa ƙarfinsa ba na ƙarya ba, Allah ya talauta shi sai wata ƙaddara ta biyo baya wanda ku kwatanta ma'aurata ku gani, kuma ya zama cewa shakirin lillah, mai yawan godiya ga Allah ne.
Na'am.
Ya duk abin da zo na yawan gode wa Allah, duk ni'imar da Allah ya ba shi na gode masa, Allah yana ƙara masa kuma ba zai taɓa samun tawaya a ciki ba. Da haka irin wannan mace mai barin wayannan abubuwa na jikinta da fara siffanta, ban zo gurin shimfiɗa ma.
Na'am.
Wata shimfiɗar ita za ta bari, ita ce ta kwanciyar ta, ta kwanciyar miji, ta kwanciyar yara. La haula wala quwwata illa billah. Ai makwancin ki da ke da mai gida ba makwancin yaro ba ne.
Na'am.
Sanin kanmu shekarun da suka wuce ba san ake zaman darajar ganin miji da kima da kunya da mutunci. Wallahi kawa ba ta taba miki gadon miji, sai a ce za ta aure miki mijin da aka iyaye sai daga tsorata iyaye ko kuma masu nazari suka kula da haka, an ce duk ƙawarta ta tafi gadon ta zauna, in ta samu mijinki za ta aure. Haka manya suka saka.
Na'am.
To yasa za ki samu wata gwagwarmayar rayuwa, wata cin amana, wani rushe wani abu, ba wai faɗi ne daga Allah ba, a tsari ne na kunya ya mace da kamun kanta da sanin ita wace ce, ba ta hawa gadon da mijin ƙawarta yake kwana kai.
In gani bare ko a ɗauki ɗa a kai shi gidan uba, sai ya zo ya kwanta ya taɓa ya ce ai haɗin jike wani sa wani abu. Ta yaya za a samu kwanciyar hankali? Da haka dole a dinga samun sake-saken aure da ɓace-ɓacen aure da lalacewar su. Mace ba maganin ta ne kisa take nasara kan ɗa namiji ba. Ana gane so da ba na asiri, ana gane so na wanda ake yin shi wanda natural, kyakkyawan so na dan Allah shine wanda ake wato hubbu wanda ake yin shi mai kyau, wanda ake zama cewa an shi mawadda. Za ka ga namijin ko da yaushe wani abu zai taɓa ran matarsa, wani yana jin ransa bai so ko bai so abin da ya taɓa ta kakkare ta. So ta kare mutuncinsa, ta kare darajarsa, ta san kimarsa da makamantansu.
Na'am.
Da haka a ko da yaushe aka ga namijin nan yana haba haba da wannan matar, yana jin daɗin ganin ta, ko baya shakkar ko ina isa ki a gaba ya fitar da ke. Haka yana so ya ziyarce ki cikin ƴan uwanki da komai, ya san ba matar da zai ji kunya ba ce, ba kuma kyau ba ne.
Na'am.
Iya tsari ne. Wannan shine daki daki na ɓangaren mata. Sai kuma zuwa wajen shimfiɗin su. Shimfiɗar da ake yi ta dangane da miji wanda ake karɓe hakansa kada ya saki. Ai ma ya za su ga yaran da turare da kuke a cikin ɗaki har da irin shi ake amfani a beshin ɗin, a zanin gadon mai gida, a gyara masa, a ƙoƙarin ƙarƙare shi. Ni fa ganin nake ya mace duk wani abu da zai hada igiyar aurenta ta tsinke, wallahi in ta san kanta da abu da zai hana ta koma cikin gidan iyayenta, to za ta ɗauki kafar toshewa ta toshe, ta tsara, ta samu tafe hankalin mijinta, ta samu nasara a kai, ta kuma tabbata cewa ba wai mace kishiya ba. In ana uku a rana ɗaya sai an kasa gane cewa yaya aka yi kika zama wata garkuwar ƙyauren da ba za a tura ki ba.
Na'am.
Saboda kin san martabarsa a kwanciya, kin san martabarsa a abinci, kin san martabarsa a iyayensa, kin san martabarsa a bakinsa, kin san yadda zaki kammala kowa ya kyau. Da haka da wuya wata jigari jigari ta wata ya wufi da mijinki ta ƙwace miki.
Na'am.
So da haka irin waɗannan matakai idan mace ta riƙe su, za ta samu kwanciyar hankali masu ɗimbin yawa a gidan aurenta. Kuma shi gidan aure ai nan ne aka ce jannatul mar'a ta ƙdamu zan. An ce aljanna tana ƙarƙashin miji. Ta wani ƙarƙashin miji? Ta hanyar biyayyarsa, ta hanyar gyara zama, ta hanyar yadda ba za a katse igiyar nan ba za ta yi ma ɗan motsi ko ruwa ba. Dan mu alhamdulillah za a ce a yanzu kuma na gode mazaje na baya suka san darajar matansu.
Na'am.
Ai akwai manyan mazaje da ba san darajar matan nasu ba. Mutum ya yi ƴaƴa da jikoki da mace, kaga yana keta mata alfarma, yana kaskanta ta da ya auro wata ƙaramar ƙasanta, wai na amfani da ƙuruciya. Mai hankali baya amfani da ƙuruciya, karamci yake amfani da shi. Idan ita babbar nan ta yi sakarci, ta zubar da karamcinta, ƙarama ta bi karrama shi da mutunta shi, dole ya so ta.
Na'am.
Domin Allah subhanahu wataala baya kama namiji da idan ya fi son wata alai ya ma hukunci. A ya gaya ma aiki sallallahu alaihi wasallam aka yayi afuwa akan abin da yake cikin zukata da suka buya. Da haka nake gani a nan da yawa ma'aurata mata suna ƙoƙari san yanda za su yi kulle ƙofofin da ba za a samu shigar saki ba. Bare a ce an sake ki dan ƙazanta, dan ba tonan asiri da bakin ciki a ce ai mijinta ya sako ta saboda ƙazantarta ko rashin iya magana ko wauta. Wasu a ganin kwaɓa magana kamar wani abu ne, ai wauta a jafa kenan shine wauta.
Na'am.
Mutumin da zai kwaɓa magana bai zai faɗi ta ba, jahilci kenan. Komai ilimin addinin ki ko kuma komai ilimin ki na nizamiya na zamani, in dai baki iya magana ba to baki da ilimi. Mal ilma illa amal bihi, babu ilimi sai da a kwatanta yin aiki da shi, shi zai ba da basirarki ta fita, kalamai kyawawa, sauti mai daɗi da makamantansu. To wa'annan sukan sa nan da nan kiga an yi cafe, an samu nasara gun miji, an dandake shi. Lokacin mu ya muke ciki.
To, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na sirrin ma'aurata. Duba da malama ta ɗauko bayani masu matuƙar amfani na hanyoyin da suke kawo ƙazanta da kuma hanyoyin da za a bi a warware su. Duk da cewa malama dai ɓangaren mata ta taɓa yau, to Allah ya kai mu wani sati mai zuwa insha Allahu za ku ji yadda su ma mazan za ta faɗo ɓangaren su domin kowanne bata bar su ba a ciki. Malama, muna godiya a yau masu kallon mu sallama.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sai sati na gaba mun haɗu.
So alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To a madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Amina Ɗahir Muhammad Ruskuwa nake cewa mu huta lafiya.